Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Babban bedroom ne a wani sashe na cikin gidan sarautar. Ɗakuna ne a jere, wasu na fuskantar juna, duka iri ɗaya. Yawanci matan uncles ɗin Abdulrashid da matan 'ya'yansu idan suka zo shani duk a nan suke sauka. Ɗakin da suka shiga da Anti Taiwo ya ji kayan alatin rayuwa na gargajiyar sarauta da na zamani. Ga iya kwandishin mai ni'ima tana ta aikinta, akwai tafkeken gado da wardrobe. Anti Bola matar wani cousin ɗinsu da Anti Iyabo matar Taraki da Fatima da Firdausa ne a ɗakin suna hira lokacin da suka shiga ciki. Jikin Aisha sanye matuƙa dan Yarabanci kawai kake ji yana tashi a gidan da sauran ɗakunan. Ko da suka shigo ma duk ta tsangwami kanta, duk da Firdausa na tsokanar ta da Fulatanci tana cewa duk ta wani takure, ta fi so koyaushe ta ganta liƙe da Nene. Ta ce ta saki jikinta, nan duk iyayen Hamma ne sai kuma ƙannansa. Fatima ta harari Firdausi da Turanci don kowa ya ji, ta ce in ta ga dama ta ɗaure jikin dan Allah, kin san ba ta son shiga cikin Yarabawa kada su cinye ta. Ba abin raini a wurin yarinyar nan irin Bayarabe, a wanda yanda na ji ta shiru kamar an aika bawa garin su tun isar ta gidan Hamma kuma. Wata daga ciki ta zaro ido ta ce kamar yaya ba ta son Yarabawa, ba ta son kabila ta auri ɗansu, ɗan ma kuma babban jikan sarkin Ilorin wanda muke fatan ta zama uwa ga kowa wata rana. Anti Bola ta ce ke ko ai 'yan matan Hausawa ba don so suke aure ba, kwaɗayinsu babu inda baya kai su, balle ta ji sarauta sosai. Ta ji prince na ƙasashen Turai, ainihin 'yan matan Hausawa da na Fulani suka fi kauri. Sai an yi auren ki ga babu soyayyar da za ta dawamar da farin ciki a cikinsa. Kamar an yi wa Anti Taiwo kunni ko kuma allura a kan gyambanta. Ta dubi Aisha ta taɓe baki ta ce ku bar ganin laifinta, iyayenta ne manyan kwaɗayayyu da ba su san darajar kansu ba balle na abin da suka haifa. Amma ba ita ba, tunda ita bata ma san shi ba ko kafin a auro ta. Su da suka ɗauki wannan teenager suka aura wa Kehinde wanda a haife ya haife ta, su ne suka fiddo kwaɗayinsu da zalamarsa a fili. Ta yaya za ka aura ma ɗanka wanda baka taɓa ko gani a zahiri ba ko kuma a hoto, sai kawai don jin su waye iyayensa? Wai daga haɗuwar kan hanya aka bai wa Nene sadakarta ta aura wa ɗanta saboda an ga mamora a jikinta. Ni tunda nake ban taɓa jin aure na rashin mutunci irin haka ba, ban taɓa ganin auren rashin sanin darajar ɗa irin naki ba. Ai al'adar ku ana lefe, ana yi wa amarya kayan hana gori ko, amma ke ko lefen ma bana ji an yi miki. Ke suturar da zaki saka ma a gidanmu muka yi miki ita, da tsummo karafa kika zo ko wanka babu, aka ba aka asarce mana uwa, ba ta zancen kowa sai naki. Amma ku duba ku ga daga shan jarmiyar Iwedu har ta fara washewa. Ko kuke kayan ɗaki, amma ke haka aka ɗauko ki zikau aka kawo mana. Mun miki komai domin mu suturta ki. Hakan na nuna sadakar ki suka baiwa Nene ta leƙa wa Kehinde ta ƙarfi da yaji ko kuma shi ba so yake yi ba. Ya faɗa ya ƙara, ba shi da lokacin soyayya, ba zai taɓa son ki ba saboda ya daɗe da gama soyayya tun a ƙuruciyarsa. Akwai wadda ya shekara da shekaru yana so tun samartakarsa har girmansa bai aure ta ba, kuma har gobe ita zuciyarsa ke so. Ni na san Kahin da wallahi babu kuma wanda zai gaya min wane ne shi. Ko a ƙafa aka ɗaura masa ke nan gaba kaɗan zai kwance ya yar. Kawai kun ga arziki da sarauta kun nace, wataƙila ma kuna tunanin Kahin dai zai yi sarauta ne. To in gaya miki gaskiya, in ma wannan kuke wake da iyayenki to ki je ki gaya musu Kahin dai ba zai yi ba. Da aka aura masa ke aka kawo ki gidanmu sai da ya jingine ki kusan shekara guda, sai da su ne suka gaji da ajiyar ki a ɗaki sannan suka tattara ki suka danna masa ganin wankin hula zai kai su dare. Da zuwan ki gidansa na fahimci kun soma juya masa kai, iyayenki na ta surkulle ga dukkan alamu, har wani ɗora ki yayi a status, baya ko jin faɗuwa a gan shi da ke a matsayin matarsa. Na yi rantsuwa ni Tayo abokiyar tagwaitakarsa, in ma asirin ku ne ya fara cin sa ko zan daina barci sai na warware shi da ƙarfin addu'a. In asiri kuke shiga jeji kuna jefa masa, mu addu'a muke kwana muna yi. Yanda kuka gan shi haka za ku ƙyale shi. Kakan kakanmu Shehu Alimi ya raɗe da tofe zuri'arsa da kula'uzai daga duk wani sharri na masu nufin Kehinde da wani surkulle na magauta irin kuma kwaɗaita. Duk wannan maganganun Tayo na yin ta ne cikin sassauƙan Turanci da Fulatanci ziryan don Aisha ta fahimta sosai. Siddiƙa dai tana zaune banda kallon bakin Tayo babu abin da take yi. Ƙirjinta yana harbawa, zuciyarta na matsewa, fuskarta na rinewa daga yalo zuwa jajir. Sai da Anti Tayo ta gama cin mutuncin ta tas, su kansu su Fatima da Firdausi waɗannan maganganun na yayarsu Tayo sun ɗan firgita su domin ji suka yi maganganun sun yi tsauri sosai. Firdausi kam jikinta rawa ya fara yi ta soma cewa haba Anti Tayo, haba ke kuwa dan Allah maman Kiki.
Wannan ba girman ki ba ne. Ganin yanayin da Aisha ta shiga ya firgita su sosai, babu ko ɗigon hawaye a fuskarta, amma tsigar jikinta duka ya tashi, tsokar fatar bakinta har rawa yake yi, amma ba kuka ba. Taiwo ta wuce ban ɗaki ta bar sa a wurin, suka ga jikin Aisha gaba ɗaya ya ɗauki kyarma, idan nan nata ya koma kamar garwashin wuta, ya kaɗa yayi jajir. Ga dukkan mamakin su, Aisha miƙewa ta yi da hanzari ta sha gaban Anti Taiwo da ke neman wucewa ban ɗaki. Wato ta gama zagin banza ko ta sha lafiya, za ta wuce harkokin gabanta. Aisha ta tsaya gaban Anti Taiwo. Gaba ɗaya ta koma Aisha Siddiƙar ta fitinanniya masifaffiya ta ɓillir ikon Allah. Gang leader mara tsoron kowa, sannan mara kara, wato mai keke da kekenta da kowa ya sani. Ta kalli Anti Taiwo cikin ido ta soma magana cikin sarƙewar numfashi. Na rantse da girman Allah, yau kin ci albarkacin haihuwa, kin ci albarkacin kiki a wajena. Kin ci albarkacin ɗimbin ƙaunar da ‘yarki ta nuna min, sannan kin ci albarkacin girma da shekaru, sannan kin ci albarkacin Nene, mafi girma kuma kin ci albarkacin tarbiyyar da iyayena suka bani akan wanda ya girme ni. Kin ci zarafin dattako da tarbiyya da kamalar da Nene take da shi kuma ta baku ku ƴaƴanta. Kin ci amanar tarbiyyar da ta baki wallahi. Anti Taiwo ta saki baki galala, tana kallon yarinya karama haka kamar diyarta Kiki. Ta tsaya a gabanta tana maida mata martani. Yarinyar da bata wuce saƙon ban ɗinta Kiki ba. Duk mutanen ɗakin ma sun sha mamaki domin ba su zaci za ta iya tankawa Taiwo ba. Da yake cikin Turanci take maida martanin, duk suna ji. Kallonta suke yi, shock duk ya kama su. Firdaus ta soma bata haƙuri. Daman tunda Taiwo ta fara zuba rashin mutunci, Firdausin tana ta cewa, "Haba Anti Taiwo, ki bari mana, hakan bai kamata ba." Taiwo ta yi mata tsawa tana faɗin, "Da Allah ki mana shiru malama, kada ki ƙara saka min baki idan ina magana." Ganin haka, gudun kada a kai duka, sai Princess Firdausi ta ɗauki wayarta, jikinta na ta kyarma, ta yi wa Hamma text ta ce maza ya bar dukkan abin da yake yi ya zo gida don Allah, ga Anti Taiwo na cin mutuncin Aisha, tana neman wulaƙanta ta a gaban dangi. A take Hamma ya kira Firdausi, ai kuwa Firdausi ta saka masa a handsfree, yana iya jin muryar Taiwo tana ƙarasa wasafa wa Aisha. "Ki da ke ni mana 'yar Malam Shehu, shine zan san kin yi fushi dan na zagi makwaɗaitan iyayen da suka yi miki auren sadaka. An zagi iyayen naki. Wata tsiya ne su ko za ki rama ne? Ke a karan kanki da ɗan hankalinki kin ga dacewar ki auri kayan dai banda kankan ba irin ta talakawa da kai inda Allah bai kai ka ba, ina ke ina zuri'ar akanni. Ai da kin tafi kin auri mai kora shanu a ƙauye shine daidai ke, amma ba ɗan sarki babban jikan sarki ba." Hamma bai kashe wayar ba, a haka ya ƙaraso hankalinsa a matuƙar tashi. Aisha ta wuce gaban Tayo a zuciye, ko ganin gabanta ba ta yi, wani irin tafasa zuciyarta ke yi, babu kuka ko kaɗan a idanuwanta. Ba ta so ta ƙara wata kalma bayan wannan, don zuciyarta na iya bugawa a lokacin. Firdaus ta kula da hakan, ta taso ta biyo bayanta da sauri tana faɗin, "Siddiƙa, tsaya don Allah." Ko jinta ba ta yi ta buɗe ƙofa, sai karab ta yi karo da mutum tsaye a bakin ƙofar. Ko da ta ɗaga kai ta kalle shi da idanunta kamar gauta, sai ta kawar da kai, ta sake juyowa tana kallon Taiwo da ta biyo bayanta. Ganin kayin dai ya sa Taiwo ta tsaya cak, wani irin bayyanannen ɓacin rai ne a fuskarsa. Za ta iya rantsewa tun da take da shi bata taɓa ganin wannan yanayin a tattare da shi ba. Ya buɗe baki zai yi magana, sai jin Aisha yayi ta juya tana cewa da Anti Taiwo, "Kuma kamar yadda kike tutiya kan cewa baya sona, haka zalika ni ma baya cikin lissafi na, balle na irin mazan da nake so. Ki tambaye shi ki ji, biyayya duk muke yi wa iyayenmu saboda sun isa da mu. Daga yau na bar miki shi, gashi nan ki jiƙa shi ki shanye." Tana gama faɗin hakan ta wuce ta bar masa ɗakin. Ga dukkan mamakin Taiwo, sai ta ga Prince ya bi bayanta yana faɗin, "Aisha, please wait, dan Allah ki tsaya." Ko kallon sa Aisha bata yi ba, ta ƙara sauri, ta ƙara da gudu-gudu. Shi ma ya ɗaga ƙafa ya bi ta yana faɗin, "Please ki tsaya ki saurare ni Aisha." Yayi sa'ar riƙo gefen gyalenta. Aisha ta juyo a fusace ta ce, "Ka cika ni, daga yau na gama wannan auren." A lokacin sun kawo ƙofar ɗakin da ta baro Nene. Kalaman Aisha na ƙarshe a kunnen Nene suka sauka inda take cewa, "Na gama auren nan, na bar wa Anti Taiwo ɗan uwanta kayan da ta jika ta sha, har abada babu auren." Da sauri Nene ta taso suka game da ita da su a bakin ƙofar. Ganin yanayin da Aisha ke ciki da ruɗewar da ke fuskar Hamma, sai gaban Nene ya faɗi. Ta kama hannun Aisha suka shiga cikin ɗakin. Da hanzari Prince ya rufa musu baya. Nene na jin irin numfarfashi da ajiyar zuciyar da Siddiƙa ke saukewa a jajjere. Ta durƙushe a gabanta, ta haɗa hannayenta guri guda cikin roƙo ta ce, "Nene, ke uwa ce mai adalci a wurina, babu abin da zaki sa ni in ƙi, amma dan Allah ki bar ni na je gun ummata. Na yi rantsuwa a gidanmu zan kwana yau. Kar ki sa na yi kafara. Nene, wallahi tun ranar da kika kawo ni Lagos da niyyar zaki kai ni asibiti, har aka kai ga maganar aure, aka yi aka dawo. Duk da bana so har raina, ban taɓa jin zan iya yi muku gardama ba. Kuma na karɓi ƙaddarar auren a haka, ni ma ai da wanda nake so.
Ni ma ai da wanda nake so kuma yake so na, amma aka raba ni da shi, amma duk da haka ban yi bore ba. Amma ne yau maman Kiki ta taɓo martabar waɗanda ba a iya taɓa su in haƙura. Idan na haƙura ma ji zan yi kamar na yi gagarumin laifi ga iyayena. Don haka ne don Allah zan tafi. Na rantse ba zan kwana a garin nan ba. Jikin Nene ne yayi sanyi ƙalau a lokaci ɗaya kuma ta ji ƙaunar Aishan ya ƙara cika mata zuciya domin ta haifo ta cika ɗiya. Prince na kallon Nene da dukkan hope na cewa za ta lallashi Aisha ta shawo masa kanta ta saurare shi. Shin menene laifinsa a ciki? Amma sai gani yayi Nene ta ɗauki wayarta ta yi kira. Bai dai san wa ta kira ba, ya ji tana faɗin lallai lallai a nemo jirgin zuwa Gombe yanzu yanzun nan. Idan ma babu kai tsaye a nemi na Abuja, daga nan sai ta ƙara shiga wani. Sai Prince ya dubi Nene a firgice ce, "Nene, me kike nufi? Gidan za ta tafi da gaske? Ta gama auren fa ta ce, ni kuma fa Nene?" Gaba ɗayansa a dururuce yake. Kansa da duk wani lissafinsa ya kunce, duk wani azanci da tsinkaye da kunyar idanun mahaifiyar tasa sun ƙwace daga hannunsa. Nene bata ko bashi amsa ba, ta ce, "Aisha, ɗauki kayan ki kin ji, mu je, driver da Daddy suna waje suna jira. Su za su saka ki a jirgin Gombe." Daddy sosai ya kama Aisha, sai lokacin ne ta samu wasu hawaye suka zubo mata tare da wata sassanyar ajiyar zuciya. Ta ce, "Na gode da arziki, amma ni ne yanda na zo haka zan koma Gombe, ko tsinke ba zan ɗauka ba." Ta ɗauko wayarsa da ya bata daga jakarta ta risina ta ajiye a gabansa ba tare ta kalli yanayinsa ba. Saura kaɗan Prince ɗin ya yi hauka a cikin kansa, musamman ganin Nene ta sa hijabi ta kama hannunta sun fice suka bar shi a tsaye a wurin. Sai kawai ya fito daga ɗakin shi ma a matuƙar fusace, ya san yayi kaɗan ya dakatar da Nene yanzu a yanda ya ga fushinta da ɓacin ranta irin wanda bai taɓa gani ba. To balle kuma Daddy mijinta ce ɗin Nene, wanda sai abin da Nenen ta ce yake amfani da shi. Don haka maimakon ya bi bayan su, ɗakin su Taiwo ya nufa, yana tafe da sassarfa yana tambayar ransa me zai yi wa Taiwo ya huce. An ce ba a raba hanta da jini, an ce blood is thicker than water, wai ba a ɓatawa da ‘yan uwa saboda mace, ko mun san da ake yi mata, amma shi yanda yake jin matuƙar ɓacin rai da soyayyar Aisha da ta bijiro masa yanzun nan, mai raba shi da Taiwo ɗinsa yau sai Allah. Tun kafin su Nene su ƙaraso jikin motar, ɗaya daga cikin direbobin da Daddy ya kira ya buɗe musu ƙofar gidan. Bayan wata bigegiyar mota wuluk suka shiga har Aisha wadda hannunta ke cikin na Nene. Direban ya ja motar cikin nutsuwa suka bar fada. Har sai da suka ɗauki hanyar airport ɗin Ilorin sosai, suka yi nisa fintinkau da masarautar Ilorin. Sannan ne Aisha ta ɗanji ta samu sassauci, kuma bugun ƙirjinta ya soma lafawa. Aisha ta yi ajiyar zuciya na samun kwanciyar hankali, saboda abin da take so Nene ta yi mata shi nan take. Nene ta duba halacci, ƙauna da amana ta yi mata kafin ta rufe baki. Me za ta ce da Nene Safa banda Allah ya ja kwananta? Tana jin Nene da Daddy suna magana amma da harshen Yarabanci. Kenan ba sa so ta fahimci abin da suke faɗa, don kuwa Yarabancin mai zafi kuma da sauri-sauri suke yin sa. Amma a cikin ɗan abin da take tsinta yanzu a harshen ta fahimci kamar Daddy na roƙon Nene akan ta bari a yi komai a hankali, kada ta biye wa fushin Siddiƙa, ta ba ta haƙuri su wuce Lagos, don yana so ya fahimci menene matsalar ta wadda ta sa aka taso tafiya a haka bagatatan suna tsaka da sabgar biki, kuma daga ina matsalar take. Sai ji ta yi Nene na cewa, "A'a Daddy, ka yi haƙuri kawai ka bar ta tafi. Ni a wurina tafiyar Siddiƙa Gombe yau ba makawa sai wani babban ikon Allah mai ƙarfi da ya gagari iyawata. Matsalar daga Taiwo take, za ka fahimci komai daga baya, don ba yau matsalar maman Kiki ta fara akan Siddiƙa ba. Na yau ɗin na fahimci yayi tsamari ne tunda har kaga Siddiƙa ta yi fushi, amma a halin yanzu ba zan iya yarda da komai ba banda cikawa Siddiƙa burinta." Ko da suka isa airport ɗin ma babu kowa a hannunta, haka ta shiga jirgi. Nan Nene take gaya mata tana sauka Malam Buhari direban Nani Ummana zai zo ya ɗauke ta daga gidan sarki ya kai ta har zuwa nasu gidan. Idan kaga idanun Siddiƙa a lokacin a soye suke kamar gyaɗa marau-marau. Babu ko ƙyallen hawaye a cikin su. Na Nene kuwa falƙwalla. Haka suka yi sallama ta shige cikin jirgi. Daddy dai yana gefe yana kallon su, ya rasa abin da ke masa daɗi. Dan Nene har zuwa lokacin bata yi masa wani cikakken bayani da zai gamsu da tafiyar Siddiƙa Gombe ba, kuma ita kaɗai. Dan ta ce ita ma bata gama fahimtar matsalar ba, kawai ta yi wa Siddiƙa abin da take so ne kada hawan jini ya kama ƙaramar yarinya. A yanayin da ta ganta kamar mai tashin iskokai sanda take roƙonta ta maida ta gida. Hakika Nene ta tsorata kuma ta ɗauki laifin duka ta ɗora akan Abdulrashid. Duk da a hargitsatsen bayanin Aisha ta fahimci ita da su Taiwo ne. Siddiƙa na sauka a Gombe ta tarar da direban Nani Ummana wato Buhari ya daɗe yana jiranta, wanda dama ta san shi, duk zuwan da suke yi Gombe dama shi yake ɗaukar su zuwa gida, haka idan za su koma Lagos shi.
Yake kai sa airport. Suna tafe a hanya, Siddiƙa banda ajiyar zuciya babu abin da take yi. Wata irin ajiyar zuciya mai tafe da numfashi, fushi da kuma ɓacin rai. Ji take yi a ranta daga yau aurenta ya gama karewa da Prince Abdulrashid, ko za a mutu ko za a yi rai. Nena kuma a sanye ta kira Hajiya Zainab bayan tasowar Siddiƙa, su kuma suna hanyar komawa Emirate. Ta gaya mata komai a sakaye, inda ta ce, "Zainaba, ga Siddiƙa nan zuwa, ki yi wa Malam Musa bayani. Siddiƙa ce ta ɗaga hankalinta sai ta taho gida, muna tsaka da bikin 'yan biyu." Ta ce bata bi ba sun maganar ba tukunna sai sun koma gida da karaka Siddiƙa. Ta dai biye wa Siddiƙa ne kawai don kada ta yi wa kanta illa. Idan ta koma gida daga airport ɗin za ta binciki koma menene yake faruwa kuma za ta ɗauki matakin da ya dace insha Allah. Nena ta ce wa umman Siddiƙa, "For now Zainaba, ba dan ni ba, ina so ku taimake ni, ku tausasawa bakuncin Siddiƙa a gare ku, ku karɓe ta babu tambaya babu tuhuma. Na ga kamar tana da iskokai idan ranta ya ɓaci. Ku karɓe ta da hannu biyu, kada ku ce mata dan me. Yanzu zan koma gidan kakannin su Hamma in binciki Taiwo da su Firdausi in ji menene ya faru. Saboda na tara al'umma ciki da waje suna jira na. Da ni da kaina zan rako ta gida. In ya so idan na gama biki, idan aka kai amare ɗakunan su, za mu samu ƙwaƙƙwaran matakan ɗauka." Tun daga nan Hajiya Zainab ta san cewa babu lafiya, bata san Siddiƙa da wasu iskokai ba, amma tana da fushi idan aka kai ta bango mai wuyar sauka. Dan a saninta Siddiƙa ta gama kwantar da hankalinta da auren Prince. Kullum ta kira ta sai ta ce Hamma na gaishe ta, Hamma kaza da kaza. Ko kwanaki biyun nan sun yi waya ita da Siddiƙa, tana ta farin ciki tana dariya. Ta ce mata sun sauka a Lagos ita da Hamma Prince bikin ƙannansa, amma ba ta jin za su biyo ta Gombe idan an gama. Dan ya ce daga gama bikin Qatar za su wuce bakin aikinsa don hutunsa ya daɗe da ƙarewa. Har ta ce wa umman nata ma da za ta yarda da ta sa Hamma ya kawo mata umma har Qatar ɗin ta ga muhallinta. "Ashe ni Zainaba kenan na zan ba Bafulatana ba tunda zan bi ki gidan miji ko?" Siddiƙa ta yi dariya tana faɗin, "Umma, Fulani fa sun waye, sun daina irin wannan yanzu, balle kuma ni Petal ɗinki wadda ni ce ta fari ni ce auta. Baki ga yadda Nene take kula da Hamma ba, shi da yake babban ɗanta ma ba ta iya wuni guda bata san me yake ciki ba. Haka kawai kuma ba za ta zo lokaci guda suna tsaka da biki mai muhimmanci irin wannan ba. Har ta ɗaga wa Nena hankali ta ce lallai a maido ta gida. Ruwa dai baya tsami banza, ko ma dai menene za ta jira isowar Siddiƙa lafiya ta gaya mata me aka yi mata." Malam Buhari direban Umana yana kashe motar a ƙofar gidansa Siddiƙa ta yi ta buɗe ƙofa ta fice. Siddiƙa ko sallama bata tsaya yi wa Malam Buhari ba, ta cike gidansu ba gode bare na gode. Shi kansa Malam Buhari ya yi mamaki dan ya san ba haka ya san yarinyar ba. A tsakar gida suka yi kicibis da ummanta, wadda jin dirin tsayuwar mota ya sa ta tasowa da sauri har tana tuntuɓe. Da wata irin azama Siddiƙa ta shiga gida ta yi karo da umma. Ai kuwa ta rungume umman nata sosai. Umman ma ta rungume ta tana hamdala na saukar ta lafiya. Sai a lokacin ne Aisha ta samu kuka ɗan gaske ya balle mata. Umma cikin fulatanci na faɗin, "Ina fatan dai lafiya lau kike ko? Babu wasu iskokai, kuma kin zo lafiya baki samu matsalar komai a hanya ba ko?" Aisha babu baki sai na kuka wanda tun a Ilorin ya tokare mata maƙogaro. Sai yanzu ne da ta ji ta ƙirjin ummanta ta samu yanci da sukunin fitar da shi, ko ta ji saka yau da sanyi a cikin ƙirjin nata. Aka saka karasa cikin falon umma, Hajiya Zainab na riƙe da ita ta zaunar da ita a doguwar kujera, ita ma ta zauna a gefenta. Siddiqa an samu abin da ake so, wato an zo inda za a yi shagwaba san rai, a kuma biye mata. Nan ta yi ta rusa wa Hajiya Zainab kuka tana cewa aurenta da Hamma ya ƙare, umma ko za a yanka ni ba zan koma gidansa ba. Ita gara a ce ita aka taɓa aka ci wa mutunci ba so ba. Da ko daga ido ba za ta yi ba, kuma abin ba zai dame ta har haka ba. Hajiya Zainab ta ce, "Yi shiru Petal, ki gaya min Abdulrashid ɗin ne ya yi miki laifi ko waye? Me ya yi miki haka? Mutumin da na lura yana da kirki sosai, babu abin da ya yi min ne sai kyautatawa ta alkhairi da mutuntawa cikin alfarmarsa." Umma ta ƙara shiga duhu sosai ta ce, "To Petal ɗin Umma, gaya mun mana menene ko kuma wane ne ya taɓa ki?" Daidai lokacin Malam Yunus ya shigo gidan yana ta sauri kamar ya tashi sama, dan har ya fita wajen aiki. Prince Abdulrashid ya kira shi a waya yana tambaya cikin jin nauyi da murya mara amo da karsashi. Bayan ya gaishe shi yanda ya saba kira lokaci bayan lokaci tun bayan rasuwar Emiya da suka haɗu a wajen makoki a Ilorin. Sai ya tambayi Malam Yunus ɗin ko Aisha ta iso gida lafiya? Abban Aisha ya ce masa, "Siddiƙa kuma ba ɗazu aka ce mun kuna Ilorin ba, ita da wa ta zo?" Kai, ban san komai ba, amma bari in yi hanzari in ƙarasa gidan in duba. Sallamar Malam Yunus ta sa Aisha ta tashi zaune daga jikin Umma, ta sauko ƙasa tana gaida baban nata, shi kuma ya zauna a kusa da ita. Idan ta tuna irin kalaman Anti Taiwo a kansa, ba ta sanin sanda take jin sababbin hawaye suna bulbulo mata. Ta ji Durƙushe a gaban Malam Yunus tana sabon kuka, ya ce, "Petal, idan kika yi haka baki kyauta mana ba, baki kyauta wa Hajiya Safa ba. Idan wani laifi mijinki ya yi miki, ai tsakaninki da shi sulhu ne. Bai kamata ki ɗaga masa hankali ki ce komai dare sai kin taho gida ba. Zo mu zauna, zo mu saba, shi ne aure. Ina ta yabanki sallah, kin yi zaman ki, kin kwantar da hankalinki a gidan aurenki. Kada ki kasa alwala mana Siddiƙar mu Petal 'yar ummanta, yanzu dai gaya mana menene ya faru, dan Abdulrashid bai gaya min komai ba na dalilin tahowarki. Ya dai kira ni dan jin saukar ki lafiya, kuma da gaji yana cikin damuwa akan tahowar taki. Ya ce a yi haƙuri, yana tafa gobe insha Allah bayan ɗaurin auren ƙannensa." Aisha ta ƙara sautin kukanta har da zambarwa tana cewa, "Ko Hamma ya zo ya yi a banza, dan ba zan bi shi ba. Na dawo gaban talakawan iyayena kenan. Na gama wannan auren tunda a kansa aka ci mutuncin babana da ummata da bana haɗa su da kowa. Aka yi muku zagin da ba zan iya haƙura ba a bainar jama'a. Aka yi min gorin sutura har da na lefe. Wallahi Hamma ko shine autan maza a duniya, na bar wa Anti Taiwo ɗan uwanta." Ta kwashe komai ta gaya musu, jikinta har tsuma yake yi da tana faɗi. Ko kalma ɗaya bata cire ba cikin maganganun Anti Taiwo. Shi kansa Malam Yunus sai da jikinsa da zuciyarsa suka raurawa. Abinka da bafulatinin usuli, sanin kowa ne bafulacin mutum baya ɗaukar ƙasƙanci da raini ko ƙanƙani, amma yakan yi kara da alkunya. Malam Yunus Hamza da mai ɗakin sa Hajiya Zainab Yunus dukkaninsu jikinsu yayi mugun sanyi. Kuma rayukansu sun yi ƙarshen ɓaci don ba su taɓa jin abin da ya taɓa mutuncinsu irin wannan ba, kuma wai daga wadda tafi kowa kusanci da Abdulrashid ɗin, amma ƙoƙari suke su shanye hakan akan fuskokinsu daga idon Petal don kar su ƙara da gunzuma mata lissafi. Sanin kansu ne Siddiƙa bata iya ɓacin rai ba. Bahagon hukunci take yi idan aka kai ta makura, sannan ba ta da rufi akan komai, ba ta ɓoye abin da bai mata ba, wai don ta faranta maka, wannan halinta ne tun asali keke da keke, kuma ba ta da kara, ba ta kuma damu da a yi mata ba. Murya a sanye Malam Yunusa ya ce, "Haka abin ya zama, ashe an maida manufar alkhairi zuwa ta sharri da wulakanci da tozarci. Sha zaman ki Petal, duk da cewa aure rai ne da shi, to ina roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan auren daga yau. Allah shine shaida ta, na ba da auren ki gare su ne darajar mutuncin Hajiya Safa, ban yi la'akari da dukiya, sarauta ko wani abu nasu ba. Karewar ta ma da na ji hakikanin ko suwaye a kanni a tambayi Yaya Barau cewa na ban yarda ba, ba kuma zan yarda ba. Nayi tattaki na tafi wajen Malam Hassan akan maganar ki da isa haka, shi kuma ya kwance min zani a kasuwa. A dalilin haka Yaya Barau ya fusata ya ce a ba su ba Yarabawa ba ko suwaye, saboda dalilai masu ƙarfi akan Hajiya Safa. Amma ban da haka wallahi tallahi na fi ƙarfin kwaɗayi a wurin kowa, na fi ƙarfin kwaɗayin sarauta ko mulki ko neman suna. Ita ma Hajiya Safa ta sani ba ni da wata manufa akan auren nan sai ta tunanin za su riƙe min ke da mutunci da martaba, tunda su suka zo suka ce suna so a cikin mutunci." Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,